Alaikum, ni da ƙanin mijina kashi na 21. Yana shiga fat ɗin nata ya wuce falo kai tsaye. Ɗaga labulen falon ya yi haɗe da yin sallama ya shiga. Nana da ke kwance a kan ‘'yar ƙaramar katifar ta da ke falonta ta ansa. Ƙarasowa Kawu Bala ya yi, ya nemi waje saman kafet ɗin ya zauna, kana ya kalli Hajiya Nanna da ke kwance ya ce, "Hajiya Nanna, sannu da hutawa." Ciki ciki Nanna ta amsa. Ɗan guntun murmushi Kawu Bala ya saki kana ya ce, "Yau ma akwai rigima kenan." Ya faɗa a cikin zuciyarsa. A fili kuwa kallon Hajiya Nanna ya kana ya ce, "Hajiya Nanna, ba ki da lafiya ne na ganki kwance?" Ai Nanna na jin haka ta tashi zaune cikin masifa ta kalli Kawu Bala ta ce, "Na lura Bala ka gaji da ni a gidan nan, shi yasa kake mun fatan mutuwa, wato na mutu ka huta ko? To bari ka ji, insha Allah ba yanzu zan mutu ba, sai na aurar da takwara Nafi, na ga jikarta har da ta taɓa kunne tukun sannan zan mutu da yardar Allah." Ta ƙara magana tana kallon Kawu Bala rai ɓace. "Haba Nanne, wai me yasa kike son fassara magana ne? Yanzu ni ne na yi miki fatan mutuwa? Ni fa saboda na ganki kwance shi yasa na tambaye ki ƙila baki da lafiya. Kin san sarai kulawa ce ke jawo haka. Da ban damu da ke ba zan tambayi in akwai abin da ke damun ki ba, da san da na zo. Shiru zan yi da bakina har da tafi ba zan tambaya ba." Washe baki Hajiya Nana ta yi kana ta buɗe baki cikin sakin fuska ta ce, "Haka ne kuma Balana, shi yasa nake son ka wallahi, ni ina ji ma kaf cikin ‘'ya'yana na fi son ka saboda irin kulawa da kuma damuwa da kai da ni. Allah dai ya maka albarka." Murmushi Kawu Bala ya saki a karo na biyu kafin ya sake buɗe baki ya ce, "Nanna kenan, ai ni ma ina son ki." Ƙara washe baki Nanna ta yi kafin ta sake buɗe baki ta ce, "To ka gani, muna ƙaunar juna kuma ba za mu so ɗaya daga cikin mu ransa ya ɓaci ba. Haka ne?" Kai Kawu Bala ya gyaɗa alamar haka ne. "Yauwa ba luluna, yanzu abin da nake so ka mun shine ka siya min mota." "Me? Mota fa kika ce Nanne? Me zaki da mota bayan ga motoci har guda biyu a gida?" Ihu Nanna ta kurma haɗe da buɗe baki cikin kuka ta ce, "Dama na san wannan son da kake min ƙarya ne. Da kana so na da gaske kamar yadda kake faɗa da zaka so farin ciki na. Zaka min duk abin da na tambaye ka ba tare da ɓata lokaci ba." Iska mai zafi Kawu Bala ya fuzar daga cikin bakinsa kafin ya buɗe baki ya ce, "To ki daina kuka, zan siyo miki insha Allah." Ƙara washe baki ta yi kafin ta ce, "Allah Bala?" Kai Kawu Bala ya gyaɗa mata haɗe da buɗe baki ya ce, "Allah ko insha Allah zan siya miki." "To yaushe?" Nanna ta tambaya. "Kwanan nan." Kawu Bala ya bata ansa, "Gaskiya gobe za ka siya mun, in kuma ba za ka siya mun gobe ba bana so." Cikin sanyin murya Kawu Bala ya ce, "Allah ya kai mu gobe zan siya miki." Da amin Nanna ta ansa. Bayan sun gama magana Kawu ya gama rarrashin Nanna ne ya mata sallama ya miƙe ya koma fat ɗinsu. Nanna ma ta koma ta kwanta akan katifarta. Kafin Kawu Bala ya tafi ba yanda bai da ita ya tura mata Bilkisu ko Rahina su dinga kwana tare kafin Nafisa ta dawo. Amma ta ce ina san ba ta so. Wannan dalilin ne yasa ya rabu da ita ya ƙyale ta tunda ba ta so. Ɓangaren Baba Baɗo da Aisha, bayan ya bar fat ɗin maman nasa fat ɗinsa ya wuce kamar yadda ya faɗa mama. Kasancewa shi ba ma abocin son yawo ba ne yasa bai damu da zuwa wani waje ba. Ko da ya shiga falon nasa bai tarar da Aisha ba, kuma ko da ko ya tarar da ita ba ruwansa da ita. Ɗakin sai ya wuce, yana zuwa ya cire jallabiyar da ke jikinsa ya ajiye, ya rage daga shi sai gajeren wando da singileti. Kujerar da ke ɗakin ya ƙarasa ya zauna a kai, ya ja laptop ɗinsa ya ɗora ƙafafuwansa saman ‘'yar ƙaramar teburin da ke gaban kujerar. Kana ya saka laptop ɗin saman cinyarsa, ya saka medical glass ya ɗauko. Kana ya soma wani bincike da yake son yi akan wani mutum da ogansa ya sanar masa jiya da daddare. Ya ce duk yadda zai kafin ya dawo aiki ya samo mai bayanai a kansa. Wannan dalilin ne yasa tun jiya da ya faɗa masa ya fara bincike. Ya saka sunayen da ogan nasa ya faɗa masa yake amfani da shi, amma bai samu abin da yake so ba. Ya jima yana aiki amma har aka kira sallar la'asar bai samu komai ba. Ajiye laptop ɗin ya tashi ya sallah. A gida bai je masallaci ba, dan shi dama ba kowane lokaci yake zuwa masallaci ba sai ya ga dama. Yau ma sallar azahar da ya je ɗazu, jiya yana son zuwa. Da ya je kuma kafin ya dawo sai da ransa ya ɓaci saboda sam baya son kallo da magana. Su kuma mutane saboda irin taimakon ƙasarsu da yake yi ne yasa suke son sa sosai. Kuma ba iya 'yan unguwa kaɗai ba, ko ina ma in ya je haka suke masa. Shi yasa in ya fita yake saka takunkumi. Bayan ya idar da sallar la'asar ya ɗora daga inda ya tsaya. Aisha, yau tun da na bar ɗakinsa nake riƙe da hijab ɗin da na cire, sai faman shinshina nake ina lumshe ido. Da na tashi yin sallah ma ita na saka na yi sallah da shi, bayan na idan na cire na hau gado na kwanta rub da ciki na ci gaba da shinshina ta. A haka har bacci ɓarawo ya kwashe ni ba tare da na shirya ba. Bayan awa ɗaya, so nake ka kashe shi kawai ya bi matarsa kowa ma ya huta. Dan in bai mutuwa ya ba ba zan cika burina da nake son cika akan ‘yarsa ba. Wani irin dariya Boka Yazu ya fashe da shi.
Sai da ya mai isassa kafin ya rufe baki ya fara magana. Ba dan kin saba zuwa wannan wajen ba da sai na ce ke dujal ce, baƙuwar Yazu, dan kin ƙware a makirci. In an ganki haka ba za a taɓa cewa ke kike yin waɗannan abubuwan ba. Kar ki damu, za a miki aiki, amma aikin kisa na buƙatar kuɗi masu yawa, don haka 1,200,000 za ki kawo. Boka Yazu ya yi maganar haɗe da ƙara fashewa da dariya, tsuntsayen wajen suna taya shi. Amma Yazu sarkin aljanu, ina zan samu waɗannan kuɗaɗen? Ka rage mun na je na siyar da wani fili da na siya da kuɗaɗen da Aisha take bani nake tarawa. Dakatar da dariyan Boka Yazu da tsuntsayensa suka yi, kana ya haɗe rai ya fara magana. Kar ki ƙara kiran sunan babu ko ina zan samu. A nan kin san baki da kuɗi ba za ki zo nan ba, tashi ki bar wajen nan tsinanniya. Cikin tsoro Inna Jummai ta miƙe ta bar wajen. Wani irin ihu na kurma haɗe da tashi zaune lokaci ɗaya na fashe da kuka. Cikin kuka nake faɗin na shiga uku, wayyo za ta kashe mun baffana. Haka nake ta faɗi yana yin kuka. Ya ɗauro alwala ya fito daga toilet kenan ya ji kuka. Shiru yana jin sautin kukan kamar a cikin gidan. Anya ba wannan yarinyar ba ne take kuka? Kai ina ita ce, bari na je na duba. Ya faɗa haɗe da yin bakin ƙofa. Ya buɗe ya fita ya nufi ɗayan ɗakin da ya ga tana shiga. Tun kafin ya ƙaraso ɗakin yake jin sautin kukanta. Har ya ɗora hannunsa saman ƙofar zai buɗe sai kuma ya fasa. Wai in na buɗe na shiga me zan ce mata? Salon ta rena ni? Dama fitsararriya ce ta rena ni. Yanzu in na shiga ɗakin ta sai ta ƙara rena ni. Babu ɗaya faɗa haɗe da juyawa da niyyar barin wajen. Sai ya tuna da maganganun mahaifiyarsa. Ba shiri ya sake ɗora hannunsa daman ƙofar ya buɗe ya shiga. Haɗe da mai da ƙofar ya rufe. Zaune ya tarar da ita tana kuka tana kiran sunan baffanta. Ni kuwa ina ganin shigowar mutum na ɗago ganin waye. Ganin shi ne ya sa ni sauka daga saman gadon na rufe sa da gudu. Ban yi wata wata ba na faɗa jikinsa haɗe da ƙara fashewa da kuka. Cikin kuka nake faɗin, don Allah Hamma ka taimaka ka kai ni gida na ga baffana. Wallahi za ta kashe mun shi, ban san ita muguwa ba ce. Sai ɗazu da na yi mafarki ta je wajen boka tana cewa ya kashe mata baffana, ka kai ni don Allah. Na ƙara magana ina mai ci gaba da kuka. Duk na jiƙa mai jallabiya da hawaye na. Har cikin ransa yake jin kukan nata, dan shi a rayuwarsa ya tsani ya ga mace na kuka, baya so ko kaɗan. Dan kukan mace ba ƙaramin ɗaga masa hankali yake ba. Sosai ta kankame shi tana kuka. Shi kuwa Baba Baɗi ba shi da zaɓin da ya wuce shi ma ya rungume ta ya rarrashe ta. Hannunsa ya saka shi ma ya rungume ta baka ya shiga shafa bayanta. Ya ɗau kusan minti 5 na shafa bayanta kafin ya ɗago ta ya kama hannunta su nufi bakin gadon. Sai da suka ƙarasa gaban gadon tukun kafin ya saki hannunta ya nemi waje ya zauna ya kalle ta ita ma ya ce ta zauna. Ba musu na samu waje na zauna. Kaina na ƙasa sai faman sauke ajiyar zuciya nake akai-akai saboda wannan kukan da na sha. Ƙura fuskar ta ido ya ɗau kusan minti 10 yana kallon fuskar. Amma tana da kyau sai rashin ji. Ya faɗa a iya leɓe kafin ya buɗe baki ya fara magana. Kukan me kike yi, waye kuwa baffa? Ya jefa mata tambaya. Ba tare da na kalle shi ba na buɗe baki na ce babana nake kira baffa. Ta ba shi ansa, ai ba wannan ansa kaɗai na miki ba. Ya sake faɗi, mafarki na yi matar babana ta je wajen boka. Ta faɗa masa ya kashe mata baffa. Kin taɓa ganin inda mafarki ya zama gaskiya ne? Kai na girgiza. To ki watsar da wannan mafarkin, sannan kuma idan kika yi irin wannan mafarkin addu'a ya kamata ki ba ihu ba. Ya faɗa. To zan yi. Na ba shi ansa. Tashi ki je ki alwala ki zo ki yi sallah. In kin idar da sallah ki canza waɗannan shegun kayan da kika saka. Ki nemo kaya mai mutunci ki saka. In kin gama ki fito ki jira ni a falo, akwai inda za mu. Ya faɗa bai tsaya jiran ansar da zan bashi ba, ya miƙe ya yi hanyar ƙofa. Har ya kai bakin ƙofa ya ji na ce, na gode sosai. Ɗan juyawa ya kalle ni kana ya ce, ina ki in kika ƙara min ihu a gidana da bindiga zan taho na harbe ki kowa ma ya huta. Yana kaiwa ne ya buɗe ƙofa ya fita ya bar ɗakin ya koma ɗakinsa ya je ya shiga toilet ya tsarki ya sake ya yi arwalla ya fito. Ba don komai ya saka ya sake arwalla ba illa sakamakon rungumar da yawa Aisha ya ɓata jikinsa. Wannan dalilin ne ya saka ya yi tsarki ya sake arwalla. Yana fita na saki murmushi haɗe da cewa ashe dai kana da kirki. Na faɗa haɗe da miƙewa na shiga toilet na watsa ruwa na yi arwalla na fito. Bayan na goge jikina na shafa mai da turare. Gaban wadirar na ƙarasa na buɗe na ɗauko atamfa riga da zani. Na shirya na ɗauki babban mayafi na yafa. Na ƙarasa gaban miro na saka. Na ɗauko turaruka na feshe jikina da shi kana na shafa foda da lipstick sai kwalli na saka. Kallon kaina na yi a miro na saki murmushi kana na ce ai ba zan taɓa bari a raina ni ba. Ni ma 'yar gayu ce. Ina gama ko ku da kuke da kuɗi ba za ku nuna min gayu ba. Na yi maganar kana na ɗauki wayata na fito. Ina fitowa na same shi zaune a falo yana jira na. Kallonta yake ta gefen ido sosai ya shagala da kallonta. Ina ta cewa na gama shiryawa mu tafi amma bai ji ba har sai da na yi magana da ƙarfi sannan ya dawo cikin hayyacinsa. Da sauri ya miƙe ya bakin ƙofa ba tare da ya mun magana ba. Bin bayansa na yi muka fita.
Ya saka a ƙofar key muka bar fat ɗin. Muna barin fat ɗin na kalle sa na ce, "Gwara ma ka tsaya mu gyara, mu tafi tare, in ba haka ba, a gane ba zaman miji da mata muke ba." Yana jin na ce haka cak ya tsaya sai da na ƙarasa kusa da shi sannan ya ci gaba da tafiya. Kallon sa na ya kana na ce, "Ɗazu na ga kana kallo na, na yi ma kyau ne?" Gajeren tsaki ya ja kana ya ci gaba da tafiya. "Ka faɗi gaskiya kawai malam, me a ciki in ka faɗa min gaskiya?" Bai tanka mun ba har na gaji na yi shiru. Bayan mun ƙarasa fat ɗin mama, da sallama muka shiga falon. Tana nan kwance akan doguwar kujera tana ta jin yayi sallama cikin farin ciki ta tashi zaune. Ganin Aisha a bayansa.